Cikin wani rahoto da muke samu yanzu-yanzu wanda shafin RFI Hausa suka wallafa a shafinsu na sada zumunta na cewa yadda aka taso ƙeyar wasu 'yan Nijar daga Libya domin yin azumi tare da iyalinsu a gida jamhuriyar Nijar. Kamar dai yadda kuke gani a cikin wannan bidiyon, waɗannan dai su ne 'yan Nijar ɗin da suka baro ƙasar Libya tare da dawowa gida domin yin azumtar watan azumin Ramadan tare da iyalinsu a gida jamhuriyar Nijar. Kamar yadda kuke gani dai, nan kayayyakinsu ne suke saukewa tare da ɗauko jakunkunansu daga cikin jirgi. Nan dai wani bawan Allah ne wanda ya bayyana cewa ya yi azumin Ramadan na shekara 5 a Libya, yanzu zai koma gida Nijar domin ya yi azumin bana a cikin iyalinsa. Kuma inda ya ce ya ji daɗi da aka tura jirgi wanda ya ɗauko shi tare da kayansa zuwa gida. Da yardar Allah ina da yara biyu, akwai Haruna da Suleiman, kuma yanzu haka zan koma Nijar. Ina fatan na samu iyalina lafiya, a cewarsa. Sannan ya faɗi wannan magana cikin farin ciki tare da shaidawa al'umma cewa ya ji daɗin barinsa Libya dawowa gida ya yi watan azumi tare da iyalinsa. Wannan kuma cewa ya yi, na fi shekara 4 a Libya, na yi aiki da shaguna da tashoshi, ina samun kuɗi idan na yi aiki, sannan na tura wa matata ta siya kayan masarufin yau da gobe da su. Sannan kuma ya ƙara da cewa da ke can Nijar don ta siyi abinci ga kanta da 'ya'yanta. Kuma yanzu na gode wa Allah, Allah ya turo jirgin sama da zai ɗauke ni har zuwa gida domin na yi watan azumi. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ka ba mu shugabanni na gari, ka kuma zaunar da ƙasashenmu lafiya, ka haɗa kawunanmu. Amin.